نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yini na takwas cikin watan Ramadan mai albarka a shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 17 ga watan uku ko 18, 18 ko? Yau 18 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Wannan kuma shine majalisi na tara cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid ibn Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Mun tsaya aya ta 179, za mu tashi aya ta 180 daidai. Kafin nan wannan yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce Allah ya kara mara lafiya da zaman lafiya, amin. Tambaya na a nan shi ne, malam, mutum ne da yake da yawan mutane suna yawan bani bashi, kuma ya zama ni mai yawan tafiya ne. Akwai garuruwan da na je wanda kuma har yanzu ban koma ba, amma kuma an bani bashi a garin. Yanzu tambayar da yake, shin bashin da ake bin shi a garuruwa, tunda yanzu baya zuwa garuruwan, zai iya yin sarƙa da wannan bashin da niyyar Allah ya kai ladar sarakar ga mutanen da suke bin shi bashin ko kuwa? Duk wanda yake bin ka bashi matuƙar yana nan da ransa ko kuma wani nashi yana da rai, to ba a mai sarƙa da bashi, domin bashi dukiya ce da mutum ya mallaka, kuma ba a yin tasarrufi a dukiyar mutum sai da izininsa. Kamar yadda ba za ka iba dukiyar mutum ka ce na mai sarƙa, na ma sarƙa ba, sai in shi ne ba da izini, to haka bashi shi ba yake. A lokacin da ake komawa zuwa ga sarƙa shi ne baka san inda mutum yake ba, kuma baka san inda wani magajin shi yake ba, to wani sai kai sarƙa da niyyar Allah subhanahu wataala ya kai da gare shi. Amma matuƙar ka san garin da ke, tunda har ka je ka iya zuwa garin ka ciwo bashi, to wajibi ne ka koma garin ka biya shi bashin shi. Tunda zuwan garin bai ma wahala ba, ka iya zuwa garin, to lalle zaka iya komawa ke. Wannan shine wajibi. Allah samu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. Allah shi kaɗai ke da kyawa sunaye mafiya kyau. Walillahi al-asma, wannan uslubi ne na takaita wani abu akan wani abu. Domin lafazin lillah jar wa majrur ne, khabar muqaddam. Al-asma mubtada mu'akhkhar wa huwa man'ut wal husna na'at lahu. Don ka ce walillahi al-asma'ul husna, mana Allah shi kaɗai yake da sunaye mafiya kyau. Al-husna mu'annas ne na al-ahsan. Taqulu hadha ahsan wa hadhihi husna. Kamar da zaka ce hadha akbar wa hadhihi kubra. To shi jam'i na ma la ya'qil ana siffanta shi da lafazi mufrad wa mu'annas. Wallahi al-asma'ul husna, Allah shi kadai yake da sunaye mafiya kyau. Fad'uhu biha, ku kira Allah da wayannan sunayen. Wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale masu ilhadi, masu karkacewa a cikin sunayen Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, lalle za a saka musu abin da suke aikatawa. To wannan ayar ta ƙunshi mas'ala mai girma cikin mas'aloli na tauhidi, shine kadaita Allah da kamala tasa. Shine ake kira da tauhidul asma was sifat, ko yani tauhidullah bi kamali, kadaita Allah da kamalarsa. To kamalar Allah kuma daga cikin hanyoyin da ake sanin kamala ta Allah akwai sunayensa. Sunayensa mafiya kyau, an kira su da mafiya kyau ne saboda duk wani suna na Allah to ya ƙunshi ma'ana, kuma ma'anar kyakkyawar ma'ana, kuma ma'anar cikakkiya wadda babu tawaya a cikinta. Shine al-husna, abu suna mafi kyau wajen lafazi da kuma ma'ana. Kaman kace al-alim suna ne na Allah ko, to ya ƙunshi siffa ta ilimi, cewa Allah yana da ilimi, sai ka kira shi da suna al-alim. Ilimin nan kuma cikakken ilimi, alladhi la naqsa fihi biwajhin min al-wujuh, wanda babu tawaya a cikin ilimin Allah ta kowace fuska. Bisa kaddarawa duk wanda ya siffanta da siffa ta ilimi, zaka samu iliminsa akwai wani mataki da ya tsaya, mana akwai tawaya a iliminsa. Duk wanda yake da mulki, to akwai tawaya a mulkinsa. Duk wanda yake da arziki wanda ba Allah ba, akwai tawaya a arzikinsa. Duk wanda yake da rahama da tausayi, akwai tawaya a cikin rahamarsa. Duk wanda yake da ƙarfi, akwai tawaya a ƙarfinsa. Haka duk mai buwaya, duk wata siffa mai kyau da ɗan adam ya siffanta da ita, to bata cika ba. Hatta rayuwa da muke da ita, rayuwarmu akwai tawaya a ciki. To amma shi Allah subhanahu wataala duk wani sunansa to ya ƙunshi sifa, sifar kuma cikakkiya. Daga cikin sunan shi akwai alhayyu, ko ya ƙunshi sunan shi alhayyu, ma'ana wanda yake da siffa ta rayuwa, rayuwa kuma cikakkiyar rayuwa, rayuwar da ba ta gushewa, ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, babu kasawa a cikin rayuwarsa. Daga cikin sunansa akwai ar-rahman, ya ƙunshi siffa ta rahama, rahama kuma cikakkiya. Komai na Allah cikakke ne, mu kuma komai namu mene akwai tawaya ce. Shine mana walillahi al-asma'ul husna, ay balighatun fil husni ghayatahu. Sunan Allah sun kai kololuwa wajen kyau. La naksa fiha biwajhin min al-wujuh la ihtimalan wala taqdiran. Babu tawaya a cikin sunayen Allah ta kowace fuska. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani game da sunayen Allah subhanahu wataala shine abin da malamai suke cewa asma'ullahi ta'ala a'lamun wa awsaf. Duk sunan Allah to suna ne kuma sifa ne, mana suna ne mai ma'ana kuma ma'anar ta dace da Allah ta fuska cikakkiya. Sabanin sunayenmu, mu sunayenmu suna ne kawai ba sifa ba ne. Ko da ko ana fata in an sama suna ya zama kayi kama da sunan ko, amma ba dole ba ne. Kawai suna ne aka sama, kila ka dace da sunan, kila kuma ba za ka dace ba. Yanzu cikin mutane akwai mai suna Hassan, Ma'ana Hassan shine mai kyau. Su kaga babu wani uba ko uwa da za a ce ɗanta an haifa mata ɗa, in tana so ta sa mai suna Hassan a ce sai ta kalli fuskar shi, ko ba ka ba ne? In ta kai yana da kyau ta ce sunan shi Hassan. Haka ake yi, akan samu mutum suna Hassan ko yana da kyau ko bai da kyau, domin Hassan ɗin ba siffar shi bace, suna ne kawai, shine alam. Ismun yu'ayyinu al-musamma mutlaqa, alamuhu ka Ja'farin wa Khirnika. Shi alam kawai yana nuni zuwa ga mai suna ne, wani sunan shi wani, ba lallai zama ma'anar da sunan ya kunsa shi yana tattare da wannan ma'anar ba. Ko da ya zama yana da kyau kila ta fuskar halitta, to ba kuma lallai ya zama yana da kyau ta fuskar ɗabi'u ba, ko zai zama cikin ɗabi'unsa akwai marasa kyau. Kuma ko da yana da kyau ɗin ta fuskar ɗabi'a da ta fuskar halitta, so kuma kyan nashi ba cikakken mai kyau ba ne. Bisa dai suna na mutum abin da ake nufi kawai wani sunan shi wani, ba wai dole sai ya dace da ma'anar sunan tasa ba 100%. To amma shi Allah subhanahu wata'ala sunayensa gaba ɗaya suna da ma'ana, kuma cikakkiyar ma'ana, kuma ma'anar ta dace da shi 100%. Shine asmahu a'lamun wa awsaf. Sannan sunayen Allah subhanahu wata'ala suna cikin hanya mafi girma da zai sa mutum ya san Allah kuma ya so Allah. Idan kana so ka san Allah, to hanyar da Allah ya ba mu na saninsa shine ainihin sunayensa. Kuma in ka san sunayensa, ka san haƙiƙanin ma'anarsa, to za ka yi so Allah. Isa Ibn al-Qayyim yake cewa akwai abin mamaki a ce mutum ya san Allah kuma ya ji bisansa. Wannan shi fi komai ban mamaki. In dai mutum ya san Allah ta hanyar sunayen Allah da sanin ma'anoninsa, to dole ya je na san Allah. Zai zama abin mamaki mutum ya san Allah kuma ba ya san shi, da wahala. Sannan kuma sanin Allah subhanahu wata'ala yakan sa ka dinga farin ciki da Allah. Ya ake farin ciki da Allah? Mana duk sanda ka tuna cewa kai bawan Allah ne, sai ka ji daɗi. Kullum ɗan adam yakan ji daɗi saboda alaƙat. Ɗan adam yakan ji daɗin alaƙat, a ce ina da alaƙa da wani. Akwai wanda ko tunowa kai kuna da alaƙa da shi, hakan yakan sa ba farin ciki ko? Yanzu kamar mahaifi, ai akwai wanda suke alfahari da mahaifinsu. Aka ce mutum mahaifinsa wani babban mutum ne, mai kima, mai daraja, mai dattaku, mai sanin ya kamata, dattijan arziki ne, sannan kila yana da ilimi gwargwado, yana da kyauta, kowa ya bin shi yake. Da yadda ka je aka ce waye babanka, zaka ji daɗin cewa wani shine babana, zaka yi alfahari da shi, zaka ce ulaika abai, ko baka ba ne? Haka in ɗa ne kake da shi, ya zama ɗan mai ladabi da biyayya da hankali da sanin ya kamata da ilimi, zaka a ko'ina kana alfaharin ka cewa da ɗana ne. Haka in ƙani ne kake da shi, kai ko aboki kake da shi na kirki, kana jin daɗin alaƙa ku da shi. To ai kai ma kana da alaƙa da Allah ko? Alaƙa ka da Allah shine kai bawansa ne, shi mahaliccinka ne. To duk wata alaƙa da zaka tuna ka ji daɗinta, ta sa ka alfahari, ta sa ka jin daɗi, babu kamar alaƙarka da Allah. Amma fa sai in ka san Allah. In ka san Allah ba abu mai daɗi ka tuna cewa mahaliccinka shine Allah, shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim, shine Al-Latif, shine Al-Mannan, shine Al-Aziz, shine Al-Qawi, shine Al-Ghani, Ar-Razzaq, Al-Alim, Al-Fattah. In ka tuno cewa mahaliccinka shine mai wayannan sunayen da wayannan sifofin, to zaka ji a duniya ba abin da yake ma daɗi, domin ka san ba abin da zaka nema ka rasa kenan. Mahaliccinka mai ƙarfi ne, to duk abin da kake nema yana da ƙarfin da zai baka. Mahaliccinka mai ƙarfi ne, duk wanda kake jin tsoro yana da ƙarfin da zai kare ka daga tsoronki. Mahaliccinka mai tausayi ne, mai rahama, duk abin da ka nema saboda rahama shi zai baka. Mahaliccinka mai gafara ne, in kai laifi zai yafe maka. Mahaliccinka Razzaq ne, mai azurtawa ne, In ka nemi arziki zai baka. Mahalicinka almannanu ne, mai kyauta, mai baiwa, in ka nema zai baka. Mahalicinka shakur ne, in kai zai gode maka. To me ka rasa da Allah? Kisa yake cewa mimma zadani fakhran wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace abin da ke ƙara min alfahari da jin daɗi da takama, wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya, har in zama kaman zan iya taka tauraro na thurayya da tafin kafa na saboda jin daɗi. Dukhuli tahta qawlika ya ibadi, in na tuna cewa idan ka ce ya ibadi, ni ma na shiga cikin bayinka, sai in ji ba abin da yake da daɗi kamar wannan. Yasa ba abu mai daɗi kamar ka ji cewa kai bawan Allah ne. Ba abu mai daɗi kamar ka tuna cewa kai bawan Allah ne. So amma wannan bai yiwuwa sai in ka san Allah ɗin ta wannan sunayen da manzon Allah da Allah subhanahu wataala yake ce mana walillahi al-asmaul husna. In ka san sunayen Allah, to zaka so shi kuma zaka yi farin cikin da ka zama bawansa. Kuma ba yanda za a yi ka riƙe wani, kana da Allah. Kaga shi asalin shirka shine rashin sanin Allah. Duk mushriki bai san Allah ba ne, amma da ya san Allah, wallahi ba zai bar Allah bai riƙe wani. Ina zaka samu irin Allah? Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. In ka bar Allah, gurin wa zaka? Wa kake da shi irin Allah? Duk wanda kuka bata da shi a duniya, in dai ba Allah ba ne, to zaka samu irinsa ko wanda ya fisa. Duk wani mai gidanka da ya ce ya kore ka, Allah zai baka wani mai gidan, ko baka ba ne? Amma in ka bata da Allah, ba za ka samu irinsa ba, irinsa. Isa wannan matsala ta sanin sunayen Allah matsala ce mai girma. Isa hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna lillahi 99 isma. Allah yana da sunaye 99, mi'a illa wahida, ɗari ba ɗaya. Yace man ahsaha dakhala aljanna. Duk wanda ya kiyaye su, to ya ma shiga aljanna, ya gama. Yace wallahu witrun yuhibbul witr, domin Allah witri ne, yana son mara. Ma'ana suka ce ma'ana ahsaha shine hafiza alfazaha wa Arafa ma'anaha wa amila bi muqtadaha, shine ma'anan man ahsaha. Ka kiyaye sunayen da za ce lissafo sunayen Allah guda 99, zaka lissafo su, ka san lafazan su, sannan ka san ma'anarsu, sannan kuma ka yi aiki da abin da suke hukuntawa. To duk wanda yi wannan, lalle ya shiga aljanna. So amma wayannan sunayen guda 99 da suka tabbata a Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su kadai ba ne sunayen Allah. An gane ko? Malamai na musulunci, jumhur ɗinsu, mafi yawansu, 99 cikin 100, sun tafi akan cewa sunayen Allah babu wanda ya san iyakarsu. Amma dai mu a ƙur'anance da ingantattun hadisai, wanda ya sanar da mu a wannan rayuwar ta duniya su ne guda 99. Kuma suka ce saboda su ne sunayen da suke da alaƙa da rayuwarmu ta wannan duniyar. Ana yani hayatuna tadur fi ahkami asma'illahi alhusna. Rayuwarmu gaba ɗaya tana kaiwa ta koma cikin hukunce-hukuncen sunayen Allah. Bi mana duk halin da ɗan adam yake ciki a wannan rayuwar, akwai wani sunan Allah da yake da alaƙa da wannan halin. Babu wani hali da zaka shiga cewa babu wani sunan Allah da yake da alaƙa da wannan yanayin. Idan arziki kake nema, to a cikin sunan Allah akwai Ar-Razzaq, akwai Al-Fattah, akwai Al-Ghani, sai ka kama wannan sunan ka ta maimaitawa. In wata baiwa kake so Allah ya maka, wani abu mai wahalar gaske, kana ganin samun shi sai kayi da gaske, a cikin sunan Allah akwai Al-Latif. Duk yanda abu ya shiga lungu, shi Latif ne, zai kai ka zuwa gare shi. Akwai Al-Mannan. Idan laifi kai, kayi zunubi, kana ganin zunubin yayi yawa, to cikin sunan Allah akwai Al-Afu, akwai Al-Ghafur, akwai Al-Ghaffar, ya dace da yanayinka. In wani ne ya danne ka, ya zalunce ka, ya fi ƙarfinka, to a cikin sunan Allah akwai Al-Aziz, akwai Al-Jabbar. An gane ko? Wanda zai danne duk mai ƙarfi ya kwato ma haƙƙinka. Haka duk yanayin da ka samu kanka, Zaka samu akwai wani suna cikin sunayen nan guda 99 da suke da alaka da wannan yanayin. Ina fata an gane. Amma wayannan 99 ba su kadai ba ne. Akwai wasu sunaye kamar da Imam Ahmad ya rawaito hadisi da isnadinsa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk musulmin da ainihin damuwa ta same shi, ya ce Allahumma inni abduka wa ibn abdika wa ibn amatika, nasiyati bi yadik, madin fiyya hukmuk, adalun fiyya qada'uk, as'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min khalqik aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa hammi wa ghammi, ya ce illa azhaba Allahu huznahu wa hammahu wa ghammahu. Manzala ce duk mutumin da damuwa ta same shi da kunci da kakanikayi, ya ce Allahumma inni abduk, ce Allah na yadda ni bawanka ne, ni bawanka ne, wa ibnu abdik, dan bawanka, watan babana ma da nake takama da shi, shi ma bawanka ne. Daman ka ji wahala gurma kake zaba baba ko, to shi ma baban bawan Allah ne. Wa ibnu amatik, uwata ma baiwarka ce, gaba ɗayan mu da ni da dangina gaba ɗaya mun yadda mu bayinka ne. Nasiyati biyadik, kwakwalwar kaina, gashin kwakwalwar kaina tana hannunka, mana kake juya ni yadda kake so. Madin fi hukmuk, duk wani hukunci da kai a kaina to hukuncin zai zartu, ba ka yin hukunci a ce an ɗaukaka ƙara. Adalun fi qada'uka, kuma duk hukuncin da kai a kaina na yadda adalci ne, ba ka zalunci. Amma dai abin da nake nema, as'aluka bi kulli ismin huwa lak, ina roƙonka da duk wani suna da kake da shi, anzaltahu fi kitabik, sunan da ka saukar a cikin littafinka, aw allamtahu ahadan min khalqik, ko ka sanar da wani cikin bayinka wannan sunan, aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaib indak, ko kake banta da wannan sunan a ilimin gaibu a gurinka ba wanda ya sani duk duniya. Ina roƙonka da wannan sunan da ba kowa ba wanda ya sani, an taj'al al-qur'ana al-azima rabi'a qalbi, ka sanya qur'ani mai girma ya zama mai raya zuciyata, ya zama kamar shine damuna uwar albarka da zai raya zuciyata. Wa Nura sadri, ya zama hasken kirjina, wa ja'ala huzni wa hammi, ya zama shi zai yaye damuwata da kuncina. Manzo Allah ce in kai haka ba za ka yi wannan addu'ar ba face sai Allah ya tafiyar da duk damuwarka da duk wani kunci da yake damunka. Sahabbai suka ce kai, wannan addu'ar bai kamata a ce mu koya ma yaranmu ba da iyalanmu. Manzo Allah ce lalle ku koye ta kuma ku koyar da ita. Kun ga a cikin hadisin manzo Allah ce akwai sunan da ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indak, akwai wani suna da ba wanda ya sani duk duniya, Allah ya keɓanta da wannan sunan. Yasa malamai suke cewa a cikin hadisin shafa'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa za a zo a nemi ceto, idan ya je ya ce fa aqa usajidan li rabbi fayulhimuni mahamida ahmaduhu biha la tuhdhiruni al'an. Ce lokacin zan je in faɗin yi sujada ga Allah, sai Allah subhanahu wataala ya kimtsa min wasu kalmomi na yabo, a yanzu ban san su ba, ba su halacce ni ba ni ma a yanzu. Mana abin da manzo Allah zai yabi Allah da shirin tashin alkiyama ya ce a yanzu shi ma bai san su ba. Shine wasu malaman suke cewa suna ganin wasu sunaye ne na Allah da duk duniya ba wanda ya san su, sai a ranar Allah zai sanar da manzon Allah wa'annan sunayen, domin yanayin lahira ya sha bambam da yanayin mene duniya. Wayannan sunayen da Allah ya sanar da mu to suna da alaka da yanayin mu na duniya. To wannan yanayin da ake ci kuma akwai wasu sunayen da su suka fi dacewa da wannan yanayin, shine Allah zai sanar da annabinsa dan ya kira shi da wannan sunayen. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da malamai suka tafi akan cewa sunayen Allah ba su da iyaka. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin da yake cewa inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman mi'a illa wahida man ahsaha dakhala aljanna, a dukkan ingantattun ruwayoyi babu inda manzon Allah ya jero sunayen cewa Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahim har zuwa ƙarshe, babu. Imam Tirmidhi shi ya ruwaito wannan hadisin, Al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisin, amma sun tsaya kawai akan man ahsaha dakhala aljanna, duk wanda ya kiyaye wayannan sunayen ya shiga aljanna.
Amma ba su kawo sardul asma ba, sai ta hanyar Imam Tirmizi da Ibn Majah su ne suka kawo wannan sard ɗin ta hanyar Al-Walid ibn Muslim da Abdul Malik bin Muhammad As-San'ani, su ne suka kawo wa'annan. An Zuhair bin Muhammad ya ce annahu balaghahu an ghairi wahidin min ahli al-ilm annahum qalu dhalika. Shi wannan Muhammad shi ne ke cewa wasu daga cikin malamai sun yi ijtihadi sun zaƙulo wa'annan sunayen, amma wannan sunayen suna cikin Qur'ani, ina fata gane. Sai dai abin da ake so a bambance, ba duk sifa bace suna. Wasu malaman da suka tashi irgo sunayen Allah sai suka hada sifofi, kamar Imam Al-Qurtubi yana da littafi Al-Asna fi Sharh Asma'illahi Al-Husna, ya ambaci sunaye wajen guda 200. Amma mafi yawancin sunayen da ambata wasu sifofi ne na Allah, domin malamai suna cewa babu sifat awsa'u min babil asma, babi na siffofi ya fi faɗi sama da babin sunaye. Mana duk suna ya ƙunshi sifa, amma ba duk siffa bace ta ƙunshi mene suna. Yanzu Ar-Rahman ya ƙunshi siffa ta rahama, kaga suna ne da kuma siffa. Amma kace Al-Mu'izz sifa ce amma ba suna ba ne. Al-Mudhil sifa ce ba suna ba ne. Al-Khafidu, Ar-Rafi'u, Al-Majidu, duk wannan siffofi ne. Yasa a cikin sunayen da suka shahara a gurin mutane akwai wajen sunaye 28 da bincike tabbatar da cewa siffofi ne na Allah amma ba suna ba ne. Kaman Al-Muhyi, kaman Al-Mumit, kaman Ar-Rashid, kaman An-Nur, Al-Khafid, Ar-Rafi'u, Al-Majid, duk wannan Al-Mubdi'u, Al-Mu'id, duk wannan siffofin Allah ne. Ya halatta ka siffanta Allah da su, amma ba su cikin sunaye wanda za a ce suna ne na Allah. Akwai ka'idoji da malamai suka kawo wanda zaka gane wannan suna ne ko sifa. Ina fata gane. Sannan shi ba a ciro sunayen Allah daga ayyukan Allah. Ana ciro ayyukan Allah ne daga sunayen Allah. Mu mutane mu ne ake ciro sunayenmu daga ayyukanmu. Me yasa ake ciro sunayenmu daga ayyukanmu? Saboda mu da ba mu cika ba, sai mun yi aiki muke mene muke cika. So in mun yi kaza sai a ba mu suna, in mun ƙara sai a ƙara mana, ko ba haka ba ne? Yanzu duk wanda aka haife shi mujarradin suna ake sa mai gaya. In ya girma ya fara karatu ya haddace Qur'ani sai a ce mai Alhafiz, mahaddaci. Yanzu wannan sunan me yayi? Daga aiki ya same shi ko? Kaga da ba mahaddaci ba ne, yanzu yi ƙoƙari ya haddace Qur'ani, to kaga yanzu daga aikin shi ya samu suna. Mana da yana da tawaya sai ya samu kamala. In ya ƙara karatu sai a ce mai malam, ko ba haka ba ne? In yayi wani karatu sai a ce mai Dakta, ko ba haka ba ne? In yayi wani ƙoƙari aka bashi sarauta sai a ce mai sarki wane, Sardaunan kaza ko sarkin yaƙin kaza. Duk wannan me yake yi? Aiki yake samun suna ko? In ya tara kuɗi sai a ce mai Alhaji, in ya takara sai a ce mai gwamna, in ya ƙara ya zama sanata, in ya ƙara ya zama shugaban ƙasa. Duk wayannan sunayen yana samun su ne sakamakon me? Aiki. To duk wanda yake samun suna ta hanyar aiki ya nuna da yana da tawaya kenan. To haka dan adam yake. To shi kuma Allah a kammale yake, sai yayi aiki. Saboda haka ba a bashi suna ta hanyar aiki, sai ba a ciro sunayensa ta hanyar aikinsa, sai dai a ciro ayyukan shi ta hanyar sunayensa. An gane ko? Saboda haka ba za ka ce kana Allahu min asma'i al-khaliq, to fa huwa khaliqun qabla an yakhluqa al-khalq. Shi sunan shi al-khaliq tun kafin ya halicci kowa, ba sai da ya halitta ba ne iktasaba isman mai al-khaliq. Ka san ko mutum ba a kiran shi injiniya sai yayi karatu ko? Ba a kiran mutum magini sai ya koyi gini. Ba a kiran mutum likita sai ya koyi likitanci. Da ba likita ba ne sannan ya koyi likitanci. To shi Allah kana khaliqan qabla an yakhluqa al-khalq. Shi mai halitta ne kafin ya halicci kowa. Shi Rahman ne qabla an yakhluqa al-marhumin. Shi sami' ne tun babu sautin da za a ji. Shi basir ne tun bai halicci komai ba. Ina fata an gane. Mana shi kamula fa fa'ala, ya samu kamala, yana da kamala, shi sa yayi aiki. Shi sa ba duk abin da ya zama sifa bace yake zama suna. Babul asma ay babu sifat awsa'u min babil asma. Sannan daga cikin abin da za mu yi magana akai shine da wadarul ladina yulhiduna fi asma'i. Allah ce ka bar wanda ko kuma fad'uhu biha. Malamai suka ce du'a, kiran Allah da sunan Allah ya kasu gida biyu. Akwai du'a ibada, akwai du'a maza mas'ala. Du'a ibada shine ka kira sunayen a babi na yabo, ka kira shi da suna Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min. Ka san ba wanda kiran sunan shi yake zama yabo gare shi sai Allah. Yanzu kai dan an kira sunanka so 100 ba yabe ka ba. Dan an ce sunanka Ibrahim, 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 ba yabe ka ba, domin sunan bai ƙunshi komai na yabo ba ko? Amma shi Allah duk da ka kira sunan shi to ka yabe shi, domin sunan ya ƙunshi abin yabo. In ka ce Rahman to yabo ne, kira ne kuma yabo ne. To shi ake ce du'a'u ibada. Sai kuma du'a'u mas'ala shine addu'a ta ka kira shi dan ka roki wani abu. To a nan ne ake so ka zabo sunan da ya dace da abin da kake roka. Kamar yadda muka ce duk abin da kake roka to zaka samu cikin sunan Allah akwai sunan da ya mene ya dace da shi. To sai Allah ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ku bar wanda suke ilhadi. Lafazin yulhidun daga alhada yulhidu, akan ce lahada yalhadu ko kuma alhada yulhidu. Lahada kaga mujarrad ne ko? Lahada yalhadu lahdan, ko kuma alhada yulhidu ilhadan, mazid bi hamza. Kuma akwai wanda suka karanta yulhidun, akwai wanda suka karanta yalhadun. Asalin lafazin lahad shine karkacewa. Yasa akwai kabari da ake kira da allahad ko, wanda ake karkacewa bangon gabas a ainihin haƙa rami, shine allahad. To Allah ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, kabar wanda suke karkacewa game da sunayen Allah. Ya karkacewa take? Malamai suka ce shine mailu biha amma yajibu fiha, karkacewa da sunayen Allah daga abin da ya zama wajibi game da sunayen Allah. Akwai wajibin da ya zama ka mu'amalanci sunayen Allah da shi, to in baka lizumci wannan wajibin ba to ka karkace. Daga ciki wajibi ne ka yadda da sunayen Allah gaba ɗaya. To daga cikin karkacewa ilhadi a cikin sunayen Allah akwai inkarin sunayen. A ce ma Allah sunan shi Rahman, ka ce baka yadda ba. To inkarin sunan Allah ilhadi ne cikin sunayen Allah. An gane ko? Sannan na biyu sai kuma inkaru ma dallat alaihi min sifat, musun abin da sunayen Allah suka kunsa na sifofi, kamar yadda Mu'tazila suke cewa huwa sami'un bila sam wa basirun bila basar wa hayyun bila haya. Kace sunayen Allah mujarradin sunaye ne, ba su ƙunshi sifofi ba, wannan ma ilhadi ne, karkacewa ne. Sannan akwai an yushtaqqa min asma'ihi ismun li ba'd al-asnam, a tsago sunayen gumaka daga sunayen Allah, shi ma wannan ilhadi ne. Kamar da mushrikai suka tsago suka kira gunki Allat. Allat mushtaqqun min Allah, shi Allah sunan shi Allah, to gunkin su kuma mace ce sai suka ce mata Allat, wannan shi ma ilhadi ne. Suka tsago Al-Uzza min Al-Aziz, sunan Allah Al-Aziz, sai suka samu wani gunki, wani holoko suka same Al-Uzza, wannan ma ilhadi ne. Sannan suka kira gunkin su da Al-Manat. Al-Manat daga menene? Daga Al-Mannan. To wannan shi ma yana cikin mene? Ilhadi. Daga cikin ilhadi fi asma'illahi ta'ala akwai tasmiyatuhu bima lam yusammi bihi nafsuhu, akwai kiran Allah da sunan da bai kira kanshi ba. Don malamai suka ce asma'ullahi tawqifiyya la majala lil ra'yi wal ijtihad fiha. Sunayen Allah tawqifiyya ne. Ma'anar tawqifiyya ana tsayawa ne akan abin da ya tabbata a Qur'ani, sai sunan da Allah ya kira kansa da shine ya halatta ka kira shi. An gane ko? To daga cikin ilhadi a cikin sunayen Allah akwai kiran Allah da sunan da bai kira kansa ba. Kamar yadda Nasara suke ce mai uba, Allah bai kira kanshi uba ba ko? So wannan ya shiga cikin ilhad. Ba inda Allah ya kira kanshi uba, ba inda Allah ya kira kanshi Ubangiji, duk wannan bai halatta ba. Ina fata gane, sa ma Allah sunan da bai sa ma kansa ba. Duk sunan da zaka sa ma Allah, komun kyan sunan, komun kyan ma'anarsa, ka tabbatar Allah ya kira kanshi da wannan sunan, ko dai a Qur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacciya. Kada ka ce ai sunan mai kyau ne, to kai wani zai canza ma suna ko mun kyan shi ka amsa? Sunanka Muhammad, sai na ce sunanka Ahmad. Ahmad ba kyau? Yana da kyau, amma ba za ka yarda ba ko? Musamman a zamanin takaddu, takaddunka gaba ɗaya Muhammad ne, wani ce to katin ɗan kasa bari a samu Ahmad, ai yana da daɗi shi ma. To mutum ma baya yarda da sunan da ba shi aka zaba mai ba a gidansu. To min babu aula Allah shi ya fi ka sanin sunan da suka dace da shi. So ba a kallon kyan suna, kuma ba a kallon kyakkyawar niyya wajen kiran Allah. Ko mun kyan niyyarka bai halatta ka kira Allah da sunan da bai kira kansa ba. Ko mun kyan suna bai halatta ka kira shi da sunan da bai kira kansa ba, ko da yaren Larabci ko da Hausa. Isa na kawo misalin Ubangiji.
Ka koma larabci gaba ɗaya ka bincika, babu wani suna da yake ɗaukar ma'anar Ubangiji da larabci. Isa in zaka iya ka kiyaye kiran Allah da Ubangiji, alal aqalla ya fi zuna taka tsantsan. Da ran tashar kiyaman Allah ya tambaye ka me yasa kake ce mun Ubangiji, ba sunan da zaka kawo ka ci shi ka fassara. In ka ce ar-rabb, a ma'anar rabbu ba Ubangiji a ciki. Ar-rabb ma'anar shi shine wanda ya mallaka. Gwara maka ce mai renan talikai. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah mai renan talikai, shine ma'anar rabb. Ko ka ce mamallakin talikai ko mai juya talikai. Amma uba da giji ba shi a ma'anar rabb. Da kuma duk wani kamus na larabci ba inda suka fassara rabb da al'ab. Ina fata an gane. Na zama wannan karatun ya ɗan yin wahala ko? An saba jin Ubangiji Ubangiji har daga bakin malamai. Su malamai sun san Allah ansa da za su ba Allah ko? Kai kuma kana da amsa shikenan, kai maka ci gaba da faɗa. Amma ni dai ban yadda da kiran da Allah Ubangiji ba. Ina fata an gane. Domin yana cikin kiran Allah da sunan da bai kira kanshi ba. Mafi ƙarfin abin da suke dogara da shi cewa ai Bahaushe in ya ce Ubangiji ai baya nufin uba da ya haihu. To mun ce muku kyakkyawan niyya da kyan suna baya baka damar ka kira Allah da sunan da bai kira kanshi ba ko? Ko da kana da kyakkyawan niyya, amma ai Allah bai kira kanshi da wannan sunan. Ba a duba niyyarka, ana duba shin Allah ya kira kanshi da wannan sunan a Qur'ani? Akwai sunan da a Larabci zai baka ma'anar uba? Babu. To ai Bahaushe baya nufin uba, duk da baya nufi din waye sa shi? Ai da wannan muke fada da yan bid'a ko? Ai masu maulidi su ma sun ce ai kyakkyawan niyya ne, san annabi ne ko baka ba ne? To amma duk da san annabi ne, annabin ne ce in zaka so shi sai kai maulidi. To haka shi ma in ka ce ma Allah Ubangiji, ai bana nufin ya haihu, duk da baka nufin ya haihu, amma shi Allah ya kira kanshi Ubangiji, kuma waye gijin, kuma ya Allah ya zama uban shi. Ina fata an gane. Saboda haka wannan muhimmi, babu ba a kiran Allah da sunan da bai kira kanshi. Duk yanda aka saba, sabo ba dalili ba ne. Ce ai an saba ba dalili ba ne. Dama musulunci ya zo ya raba mutane da sabo ko ya kawo su kan abin da yake daidai ne. To yana cin al-ilhad fil asma tasmiyatullahi ta'ala bima lam yusamma bihi nafsuhu. Kiran Allah da sunan da bai kira kansa ba. Allah ce duk wanda suke ilhadi a cikin sunan Allah to ku ƙyale su. Wannan ku ƙyale su din kaman tsoratarwa ne, sayuji zauna ma kanu ya'malun, da za a saka musu abin da suka kasance suna aiki aka aikata. Wannan matsalar ta sunaye matsala ce mai faɗi, ilimi ne mai zaman kansa. In ka ga dama za ka yi digiri a kai, kai masters, kai doctora. Saboda haka ba zai yi magana gaba ɗaya akan abin da yake da alaka wannan ba. Ya ishe ka dai ka sani a duk abin da za ka sani a duniya babu abu mafi girma kamar sanin Allah. So ka sanin sunayen Allah shine ilimi mafi girma. Allah samu dace. Sai ce me?
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق.
Na'am.
يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa mimman khalaqana, cikin wanda muka halitta akwai wanda 'yan aljanna ne. Saboda can Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kathiran min aljin, akwai wanda an halicce su dan jahannama ne. To sai ce kuma a cikin wanda muka halitta akwai ummatu, akwai wasu al'umma yahduna bil haqq, suna shiryar da mutane da gaskiya ba da bata ba, wa bihi ya'dilun, kuma da gaskiyar suke hukunci ko suke aiki tsakanin mutane. Malamai suka ce wannan ayar tana magana akan wannan al'ummar ce, domin can baya Allah ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, an yabi mutanen Annabi Musa ko? To mu ma cikin mu sai Allah ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun, kamar yadda manzo Allah yake cewa la tazalu ta'ifatun min ummati alal haqqi zahirin. Wata al'umma cikin wasu gungu na mutane ba za su gushe ba a cikin wannan al'ummar suna tabbaci akan gaskiya, la yadurruhum man khabalahum wala man khalafahum hatta taquma as-sa'a. Duk wanda ya yarbar da su ko wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba har tashin alkiyama. Saboda shi sa malamai suka ce la tajtami'u hadhihi al-umma ala ad-dalala, ba yanda za a ce al'ummar nan gaba ɗaya ta bace. Duk yanda aka samu yan bid'a da gurbataccen mutane a cikin al'ummar musulmi, ba a rasa Ahlus sunna na ƙwarai wanda suke tabbata akan addinin Allah kamar yadda Allah ya saukar da shi har ran da za ta kiyama za ta kusa tsayawa. Na'am, sai Allah ya ce mi.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina kazzabu bi ayatina, wanda kuma suka ƙaryata ayoyinmu, sanastadrijuhum, Za mu musu talala mai kamar sake, min haythu la ya'lamun, ta inda ba su sani ba. Talar da Allah yake makafirai shine suna ƙara saba mai, yana ƙara buɗa musu duniya. Kullama ahdathu ma'siya ahdatha Allahu lahum ni'ma. Da suna suka kirkiro saban Allah, sai Allah kuma ya kirkiro musu ni'ima. In kaga mutum yana saban Allah, Allah yana bashi ni'ima, to Allah yana son ya mai azaba kenan, ko Allah yana nufin ya mai azaba. Yasa kai musulmi dan gatan Allah, Allah bai ma haka. Su musulmai da sun saban Allah sai Allah ya taba su, sai ya jarrabe su. To ga Allah yana jarraba ka da ka saba masa, to alamun kana da matsayi a gurin sa kenan. Ina fatan gane. Amma wanda zai ga yana saban Allah kuma kullun yana ƙara samun lafiya da dukiya, to ya ji tsoro. Inna Allah la yumli lis-zalim hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah yana ma azzalimi talala har in ya kama shi bai kubcewa. Allah ce falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Lokacin da suka manta da wa'azin da aka musu, fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗa musu ƙofar komai, sai arziki ya dinga kwararowa ta ko'ina. Hatta idza farihu bima utu, har da suka fara alfahari da abin da aka ba su, suna cewa man ashaddu minna quwwa, suna ganin sun fi kowa ilimi na zamani. Allah ce akhadnahum baghtatan, sai mu kama su auke ba zato ba tsammani, fa idahum mublisun, sai gashi suna iya ba tsammani. To mu'minai Allah baya musu haka. Su mu'minai da sun saba ma Allah sai Allah ya jarrabe su saboda su tuba su dawo ko. Amma wanda Allah yake nufi da azaba, to za su ta saban Allah suna ƙara samun lafiya. Allah ya kiyaye mu. Sai ce me?
وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ce wa umli lahu, kuma ina musu talala, ina musu jinkiri, ay umhiluhum liyazdadu ithma, ina musu jinkiri dan su ƙara laifi. Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairan li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma. Kada kafirai su ɗauka cewa suna ta saban Allah amma kuma lafiya lau shiru. Kada su ɗauka wannan alkhairi ne, ko hakan shi yake nuna cewa suna kan gaskiya. Yasa kai musulmi kada ka rudu da yanayin kafirai kace to an ce mu mun yi saban Allah shi yasa muke cikin bala'i, to yanzu America fa, yanzu Rasha fa, su ba kafirai ba ne ba? A'a, kai da su ai ba ɗaya ba ne, kai ya dan gata ne. Yasa da kai sai a taba ka, da ka karkace sai a kwabdo ka, sai ka dawo kan hanya, ko baka ba ne? Wannan ba shi yafi ba. To amma su da yake ba su da gata gurin Allah sai Allah ya ba su. Amma ka sani inna Allaha yumhilu wala yuhmil, inna Allaha yumhilu wala yuhmil. Allah yakan yi jinkiri amma baya watsi da mutum a ce abin da ya ga dama. Kana nan America za ta zama tarihi, da Ingila da Rasha duk sai sun zama tarihi. Allah zai kama su. Shi yasa cewa umli lahu, ina musu talala ne, ina musu jinkiri ne. Inna kaidi matin, lalle shiri na mai ƙarfi ne. Shirin da Allah yake makafirai shiri ne mai ƙarfi. Damƙa ce da in an damƙe su to shikenan ba magana kubcewa. Shine fa idahum mublisun. Amma kai taba ka ake ba damƙa ka ake ba, sai ka dawo ka gyara. Amma su ana musu damƙa ce ta ƙwaya ɗaya, damƙar da in sun shiga hannu sun shiga kenan. Allah kiyaye mu. Sai ce me?
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة
Na'am.
إن هو إلا نذير مبين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce awalam yatafakkaru, shin ba za su yi tunani ba ne game da wannan addinin na musulunci? Inda za su yi tunani da za su gane cewa shine addinin gaskiya. Su fara tunani game da annabi da Allah ya aiko musu, ma bi sahibihim min jinna. Mutumin nasu da suke cewa mahaukaci ne, wallahi ba mahaukaci ba ne, ba alamun hauka tattare da shi. Allah ya kira shi sahibuhum domin a tabbatar da cewa tare da su yake, sun san shi, ko ba ka ba ne? Da ce wani bakon malami akai ya zo ya hau wa'azi, da sai ku ce mahaukaci ne, amma wannan cikin ku ya taso, kun tabbatar ba mahaukaci ba ne. A lokacin da bai fara muku wa'azi ba ma kuna cewa yafi kowa hankali, yafi kowa nutsuwa, yafi kowa amana. So daga sahibukum ne, cikin ku ya taso, wa ma sahibukum bi majnun, ba bako ba ne, bare tana ku ce aya ba ku san asalin shi ba. Ma bi sahibukum min jinna, annabinku mutumin ku da aka aiko muku ba mahaukaci ba ne, babu alamun hauka tattare da shi. In huwa illa nadhirun mubin, shi fa ba komai ba ne face nadhir, mai gargaɗi ne, mubin kuma gargaɗin nasu a bayyane, mai bayyana gargaɗin sa. Na'am, sai ce me?
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله.
Na'am.
وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم. فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce ya walam yanzuru, ba za su yi dubi ba fi malakuti samawat, dubi irin na tunani. An ga ce unzur fi kaza, ba nufin ka kalle shi gaba ɗaya da idanka, kaga wanda zaka iya gani, sauran kuma kai tunani. Ba za ku dinga tunani ba, ba walam yanzuru, ba za su yi dubi ba su yi tunani fi malakuti samawati wal ard, a cikin mulkin Allah na sama da ƙasa. Malakut ala wazni fa'alut, mubalaga ne na al-mulk, al-mulkul azim, manya manyan abubuwa da Allah ya mallaka. Bai kamata su yi tunani ba, ya kamata su yi tunani. Wal ard, da ƙasa, wa ma khalaqa Allahu min shay, da abin da Allah ya halitta na dukkan wani abu, akwai ababen tunani. Ya kamata abubuwan nan da muke gani na halitta mu dinga tunani game da su. Lalle in mun yi tunani za su ƙara mana imani. Wurin zuru ma za fi samawati wal ard, ku dinga dubi mana abubuwan da suke sama da ƙasa, akwai ababen ban mamaki. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa sutihat. Kayi nazari game da raƙumi mana, ya aka halice shi, ka kalli ƙasa, ka kalli sama. Wani malami yake cewa qul lil mariri min ath-thimari man alladhi bil murri min duni ath-thimari kadhaka. In an kawo ma 'ya'yan itatuwa zaka ga wani yana da ɗaci, wani da zaki. Ka tambayi mai ɗacin mana, ya aka yi zama mai ɗaci, waye ya sa mai ɗaci banda Allah? Bal sa'ilil laban al musaffa kana bayna damin wa farthin, man alladhi saffaka? Was'al butun an-nahl kayfa taqatarat shahdan, wa kulli shahdi man hallaka. Wa idha ra'aita summa wa idha tara ath-thu'bana yanfusu summahu fas'alhu man dha bis-sumumi hashaka. Was'alhu kayfa ta'ishu ya su'banu aw tahya wa hadha as-summu yamla'u faka. Wa idha ra'aita ash-shamsa wa idha ra'aita al-badra yasri nashiran anwarahu fas'alhu man asraka. Qul lil hawa'i tawassuhu al-aydi wa yakhfa an uyunin nasi man akhfaka. Ga ababuwan mamaki nan, ya ce ka tambayi al-labn al-musaffa, naka tatso nono sai gan shi fari fat, amma kuma inda ya fito baina damin wa farthin, tsakanin kashi da jini, kashi ja, jini ja, kashi kuma baki baki ko, amma ga nono ya tsarto tsakanin su fari fat. Ka tambayi nonon mallazi saffaka, waya tace ka zama fari fat. Was'al butunan nahli kayfa taqatara shahdan, ka tambayi cikin ainihin kudan zuma ya take dugo, ya take kashi dugar da abu mai zaki, ya aka yi zuma take abin nan kashin abu mai zaki. Alhali da zaka je ka dandana duk itatuwan da take ci zaka samu su masu ɗaci ne ko, za ta ci duk wani ganyen ice mai ɗaci, amma ita kuma ta ma dugon abu mai zaki. Sai ka tambayi man hallaka, wa ya sama wannan zakin? Yace ka kalli idza tara thu'bana yanfusu summahu, in ka ga ainihin maciji yana tsarto, yana fito da guba, fas'alhu man bisummi, man alladhi bisummi hashaka. Ka tambayi maciji wa ya cika cikinka da wannan gubar. Sannan ka tambaye shi kaifa ta'ishu ya su'uban, ya kake rayuwa ya kai maciji, wa hadha summu yamla ufaka, alhali wannan gubar tana cike da bakinka, in ka tsarta ta sai a mutu, kai ya baka mutu ba. In ka ga wata ya fito yasri nashiran anwarahu, yana tafiya yana haska ainihin haskensa a duniya, fas'alhu, shi ma ka tambaye shi man alladhi asraka, wa ya turo ka ke tafiyar da kai? Yace qul lil hawa, ce ma iska, tahussuhu al-aidi, haka sai ka ji hannunka yana jin iska ko, in aka bugo iska zaka ji ta buga ka, amma kuma yakhfa an uyunin nas, amma kuma baka ganin iska, ko ana ganin iska? Tambayi iska man afa akhfaka, wa ya ɓoye iska? Duk wannan ababen mamaki ne wanda kake gani kuma kake tabawa, amma kuma baka mamaki game da su. Isa Allah ce awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, ba za su dinga dubi ba a cikin abubuwa na mulkin Allah da ke sama da ƙasa, wa ma khalaqa Allahu min shay, da abubuwan da Allah ya halitta na abubuwa, wa an asa, kuma su yi tunani, an dinna mukhaffafa min as-saqila wasu muhadamiru sha'ani mazu, wa annahu, ba za su tunani ba cewa asa an yakuna qad iktaraba ajaluhum, ba mamaki fa ajalinsu ya kusa.
Za ka mata su tunani, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. To da wani hadisi ne, da wani labari ne bayan Qur'ani za su yi imani? Wasu malamai suka ce da wani labari ne za su yi imani ba'dahu, yani ba'dal ajal. In ajalin ya zo aka ce ga mutuwa ta zo, to da kuma me za ka yi imani? Imani baya amfani sai kafin ajali ya mene ya zo. Sai Allah ce me?
من يضلل الله فلا هادي له. ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
To wani zai ce lalle an yi bayanin da ya kamata kowa ya gamsu ya musulunta ko? To amma sai ce man yudlillah, duk wanda Allah ya batar fala hadiya la, ba mai shiryar da shi. Allah shiryar da mu. Wa yadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, Allah zai bassu fi tughyanihim, cikin dagawarsu da batarsu, ya'mahun, suna hauma hauma suna dimuwa. Allah kiyaye mu. Sai ce mi?
يسألونك عن الساعة أيان مرساها. قل إنما علمها عند ربي.
Na'am.
لا يجليها لوقتها إلا هو.
Na'am.
ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك كأنك حفي عنها. قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce yas'alunaka 'anis sa'a, suna tambaye ka game da kiyama. As-sa'a suna ne cikin sunan kiyama. Ayyana mursaha, wai yaushe ne tabbatatta, yaushe za ta tabbata? Lissafin da ake cewa za ta zo yaushe ne za a je ƙarshen lissafi, shine mursaha, ay ghayatuha wa thabatuha ko kuma ithbatuha wa iqraruha, yaushe ne tabbatar da ita zai zo. Sai ce kul, ka ce inna ma ilmuha inda rabbi, kadai ilimin kiyama cewa yaushe za ta tsayu yana gujen Allah shi kadai. La yujalliha li waqtiha illa hu, ay la yuzhiruha, ba wanda zai bayyana ta li waqtiha a lokacinta illa hu, sai shi Allah. Thaqulat fi samawati wal ard, tayi nauyi a sama da ƙasa, mana ilimin sanin yaushe kiyama zai bayyana ya nauyaya, ba wanda zai iya sanin wannan ilimin saboda nauyin abun. Ko kuma azumat wa kaburat ala ahlihi ma, ta girmama kiyama, ta girmama ga wanda suke sama da ƙasa saboda ababen da ke cikinta na tashin hankali. Ko kuma a ce iliminta yayi nauyi a sama da ƙasa, ba wanda zai iya ɗaukar iliminta. Amma dai ku sani la ta'tikum illa bakta, kiyama ba za ta zo muku ba sai auke, ba zato ba tsammani. Bayan dukkan alamomin tashin alkiyama sun bayyana, manzo Allah ce kiyama za ta tsaya a lokacin da wasu mutane guda biyu sun shimfiɗa yadi suna ciniki, za su kiyama za ta tsaya ba su nuna ɗaya ɗin ba. Kiyama za ta tsaya wani yana tatsan nono, za ta tsaya bai kama ya sha nonon ba. Kiyama za ta tsaya wani yana mu gidan shi filasta, za a busa ƙaho ya mutu bai gama ba. Bi ma'ana za ta zo wa mutane suna cikin hidindimu na duniya, shine la ta'tikum illa bakta, ba za ta zo muku ba sai a auke. Yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha, suna tambaye ka game da kiyama kullum, wa yaquluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin. Sunna ce ka'annaka hafiyun anha, kaman kai ka san kiyamar kuma kai ma kayi naci wajen tambayar ta. Aka ce hafiyun, wanda ya nace wajen tambaya. In yas'alukumuha fayuhfikum tabkhalu, ko yuhfikum, ya nace muku wajen tambaya. To suna tambayar ka ka annaka hafiyun, kaman kai ma ka santa kuma kayi naci wajen tambayar ta. Alali kai baka tambayi Allah ba kuma baka yi naci wajen tambayar ta ba. Kul, ka ce musu inna ma ilmuha indallah, ilimin dai kiyama yana gurin Allah, walakin aktharun nasi la ya'lamun, sai dai mafi yawancin mutane ba su sani ba. Allah ya samu dace. Za mu tsaya nan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.